To an kera shi da shi ne. Sai dai abu biyu, illal khiyanatu, sai dai ha'inci, wal kadhibu, da ƙarya. In kaga mumini na a'a, wannan ya koya ne. In kaga yana ƙarya, wannan ya koya ne. Amma shi kan mumini jibillansa gaskiya da rashin ha'inci. Wa qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi hadisihi, Umar dan Khattab ya faɗa a cikin hadisinsa ya ce wal jur'atu, jarunta, wal jubnu, da tsoro, gara'izul ɗabi'u ya lahum wallahu, Allah yana ɗora shi haisu ya sha duk inda ya ga dama. Wani za ka same shi jarumi ne bai tsoro, wani kuma matsoraci ne. To wannan ba wai jawowa yake ba, haka Allah ya ɗora matsoraci dai matsoraci ne, mai jarumta mai jarumta ne. Wa hadhihi, wacannan al akhlaqul mahmudatu, tadodi abin godewa, wal khisalu, da tadodi al jamilatu mai kyau, asharifatu madaukakiya, kasiratu mai yawa ne. Walakin Nana, amma mu nazkuru, muna ambaton usulaha, asalinta, wa yashiru ila jami'aha, muna ishara zuwa dukkaninta, wa nuhaqiqu, muna haƙaƙe wasu sifansa sallallahu alaihi wasallama biha, da ita, insha Allah. Faslun. Wa amma aslu furu'iha, amma asalinta, wa usul, da asalin yana biha, mabubuganta, wa nuqdatu, da kuma nuqda, wato ma kewayen na da'ira ta kewayenta, wato digon da ke tsakiya. Wal aqalu, shi hankali, wanda hankalin nan allazi, wannan bihi, da hankali ne yan ba isul ilmi, ilimi yake ɗauka. Duk wanda ka gan shi yana da ilimi, to akwai hankali. Wal ma'arifa nan, in ka ga mutum na da ma'arifa, yana faruwa ne daga ilimi. Wa ya tabarra, wato daga hankali. Wa ya tabarra min hadha sutubur ra'yi, daga nan ne ake samun rassa, wato ruwan gaskiya hankali, wato hankali sai samu haske ya dinga ruwa. Wa jaudati, da kyakkyawan alfidatu wayo, wal isabatu, da dacewa. Sannan daga hankali ne da ilimi ake samun sulhun zani, gaskiyan zato, wa nazaru, da nazari lil awaqibi. Mai hankali ne ke duba mene akibansa. Idan babu hankali, komai za ka yi wa masalihun nafsi, da maslahohi na rai, wa mujahadi shahawati, da jihadi na sha'awa, wa husnul siyasati, da kyakkyawan siyasa, ma'ana siyasa iya zama da kowane irin mutum, wa tadbiri, da shiri, wai kina waqati na albala'i, da yin kiniya na fito, tajannubu, da nisanta arazali, kaskanci. Faqad asharna, mun ishara ila makani, zuwa wurinsa, min gari sallallahu alaihi wasallama, wa bulugi, da isarwarsa, min gare shi, min ilmi, daga ilimi, al-ghayat al-quswa, fage mafi nisa, allati lam yablugha basharun, wanda wani mutum bai kai wannan matsayi ba su sai annabi. Wa il jalalatu mahalli, domin girman mahallin sa, min zalika, daga wancananka, wa mimma tafarra, yana daga cikin abin da ya risantu, min wala gare shi, mutahaqqiqatun, abin haƙaƙewa, inda man tatabba majari ahwali, wurin wanda ya bibiyi magudanan halayensa, wa tsira da ke suwan siyarhi, siransa, wa ɗala ya tsinkayi, ma'ana ya duba jawami a taron kalamihi, magana manzon Allah, wa wasu da kyakkyawan shama'i tarorinsa, wa bada'i, da ƙayataccen siyarhi, siransa, wa hikami, da hikimomin hadisi, hadisinsa, wa ilmihi, da saninsa, bima fi taurati, da abin da yake cikin Taura da Injila, munazzala, da littafi, wato littafai a cikin saukarwa, wa hikimar hukama'i, da hikiman masu hukunci, wasiyar umamil khaliya, da ɗabi'un al'ummomi da suka wuce, wa ya biya da kwanukanta, wa zarbil amsal, misalai, wa siyasatil anami, da siyasan talikai, wa taqrir shara'i, da tabbatar da shari'o'i, wa tasili, da tabbatar da asalin ada na dabbobi, annabi ta zaɓaɓɓiya, wa shemi, da tadodi, alhamida, da abin godewa, ila fununin ilmi, yana kaiwa zuwa fannonin ilimi, allazi ittakhadha ahluha kalamu, wanda aka riƙe ahluha, mutanen da suka riƙa daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama qudwatan, abin koyi, wa isharati, isharar sai zama hujjatan, hujja, Kan ibarati kamar abin lura.